Furuci ne mai haɗari ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya yi lokacin da yake martani ga kalaman ɗan jarida Seun Okinbaloye na gidan talabijin na Channels. Rahotanni sun nuna cewa Wike ya yi barazanar harbe ɗan jaridar yayin wani taron manema labarai a Abuja. Yana mai mayar da martani ga wasu kalamai da ya yi lokacin da ake tattaunawa kan yiwuwar Najeriya ta koma ƙasa mai jam'iyya ɗaya. Jaridar Punch ta ruwaito cewa furucin ya jawo cece-kuce, inda Amnesty International Nigeria ta soki kalaman, tana mai cewa suna da hatsari kuma tana iya jefa rayuwar ɗan jaridar cikin barazana. Haka kuma, ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ ta bayyana furucin a matsayin barazana ga 'yancin aikin jarida, tana mai kira ga shugaban ƙasa da ya ja kunnen ministan, tare da buƙatar ya janye kalamansa ya kuma ba da haƙuri. Madugun adawa a Najeriya Atiku Abubakar ma ya ce irin wannan furuci na iya zama barazana ga dimokuraɗiyyar Najeriya. Sai dai mai magana da yawun Wike, Lere Olayinka, ya ce kalaman ba barazana ba ce kai tsaye, illa dai magana ce da aka faɗa cikin fushi. Yana mai cewa Wike da Okinbaloye sun riga sun sasanta. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.